Kuma constitution a section 1 yayi magana cewa shine sama da kowane doka. Constitution yayi magana cewa duk wani shugaba sai yayi aiki in accordance with the provision of the 1999 constitution. Sai ka yi aiki da wannan. Dole ne. Sannan duk wata doka constitution shine gaba da ita. Doka constitution a 42 ya hana discrimination. Tambayar da zaka yi sai case din kama Baffa Hotoro ya zo. Baffa Hotoro ina da alaka da shi ta aqida. Ahli sunna ne shi, ni ma ahli sunna ne. Da haka ɗin nan muna da alaka da Baffa Hotoro domin ahli sunna ne. Iya abin da aka faɗa ka ce shi in ya zo wa'azi yana zage-zage, kuma wannan zage-zagen shi za a yi ƙoƙari a hana shi. To da haka da Dahiru Usman Bauchi ya rasu, Baffa Hotoro ya fito yayi maganganu. Na je Ghana, mun je Ghana ni da Mallam Tarayim. Malam Sani Alhamid ya je Ghana, wanda sun haɗu da Baffa Hotoro, dan shi ga amma Baffa Hotoro ya zo. Malam Abdullah ya je ya dawo. Baffa Hotoro ya ji labarin na zo Ghana, ya zo har ɗakin hotel ɗina. Na fito muka shiga mota muna magana, ya kafa kyamar sai yana bayani, ya ce Malam Isa kai ma kai bayani, ni ma ne bayani. Kowa zai ga ya faru. To kuma daga baya sai muka da an ce a kama shi. Asali sai aka ce gwamna ne ya ce a kama shi. Ina da hanyar da zan bincika wajen gwamnati. Gwamnatin Kano ba ta da alaka da cewa a kama Baffa Hotoro. Babu. To kaga da Allah ko dai hukumar farin kaya ke son kama shi ko ta 'yan sanda in jita jita ta tabbata. To kaga mu jan hankalin da za mu shine dole za mu faɗi wannan. Abin da za mu faɗa shine lokacin da Dr. Idris ya mutu, kai duk lokacin da wani malamin mu ya mutu sai an yi masa cin mutunci. Gumi ba abin da faɗa akan Gumi ba, cewa shi kaza ne, mahaifinsa ma ya fi shi wannan. Sama Ismaila Idris a ringa ce mai Ismaila Iblis, Malam Jafar a ce mai ɗan ta'adda, a ce mai ɗan daba, Albani a ce mai ɗan ƙwaya, a ce duk sun mutu mushe, balle kuma Idris Abdulaziz. Muna da videos da yawa da waƙa da aka yi cewa kafiri ne, mushe ne. Mutane duk ɗan ɓangaren ɗariƙa suka gama yin wannan, ba abin da aka yi musu. Duk wani mai rajin kama ɗan adam ba wanda ya kama su. To kaga in gaske ne cewa za a kama Baffa Hotoro, ai dan uwanmu ne ahli sunna, amma ba ma tare da shi cikin zage-zagen su da waɗansu abubuwan sa, ba ma tare da shi. Amma tabbas aqidar sunna muna da alaka da shi, dan uwanmu ne. Da na dawo daga Lagos, bayan na je Ghana na sauka a Lagos, da na dawo daga Lagos na yi wata hira da wani gidan rediyo na AMC, sai na ce ni shawarar nake bayarwa ba wai a kama Baffa Hotoro ba ne, a'a, a kira 'yan ɓangaren mu da suke wannan zage-zagen, a kira 'yan ɓangaren 'yan ɗariƙa da suke wannan zage-zagen, a jawo juna kunne, a dakatar da wannan abin. Hukuma ta shiga, DSS ta shiga, police ta shiga, gwamnatin Kano ta shiga, a daina wannan abubuwan. Saboda me? Ita murnan mutuwa kama cire wani hukuma dan kayi murnan mutuwar wani, ai murnar banza ce. In kayi murnar baban wani ya mutu, kai ma babanka zai mutu. In kayi murnar mahaifiyar ta mutu, kai ma mahaifiyarka za ta mutu. In kayi murnar malamin wane ko shehin wane ko shugaban wane ya rasu, kai ma naka zai rasu. Kaga ko in har za ka zo ka ci mutunci, kai wulakanci, ka ce kafiri ne, mushriki ne, to kai ma baka da amincin ran da naka yi mutu ba za a yi ma ba. Kuma ni na san bana buƙatar sai na ce ƴan can ɓangaren su suka fara. Kuma har yanzu bu su ɗaya bisa uku ƴan ɓangaren bu su ɗaya bisa ukun su ba. Ba ina goyon bayan su ba ne, amma dai wannan shine Genesis. Shi sa Allah a cikin littafin sai ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Allah ya hana ku zagi gumaka, duk da gumaka ta daraja gare su, amma sai Allah ya ce kada ku ringa zagin ababan bautar su, su kafirai. In kuka zage su sai su zo su zagi Allah. Da kai ma in ka zagi malamin wannan sai zo ya zagi malamin ka, in ka zagi baban wannan sai zo ya zagi mahaifinka. Menene hanyar denawa? Shine kowa ya girmama muqaddasat na wani. Wani yana girmama wani, to ƙyale shi, ko ba za ka girmama shi ba kar ka ci mutuncinsa. Yadda yan ɗariƙa suke ji da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Wallahi haka ahli sunna suke ci da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Da haka in ka zaga musu Dr. Idris Abdulaziz, to wanda ba su da fahimta a ciki su ma za su zo su zagi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko ka zagi Malam Ja'far ko Albani ko Gumi ko Ismail Idris ko Jingir ko Balalo ko Kabiru Gombe ko ma ba ka sani, to kai ma za a zo a zagi naka. To kaga a nan gurin in dai hukuma za ta yi adalci, to ko dai a kama su duka, mun gane, ko kuma a ƙyale su duka a zo a ja musu kunne. Wannan shine abin da muke kira zuwa gare shi, kuma ba za mu daina kira zuwa ga wannan ba. Muna gane wannan ita ce rigimar. Wannan ita ce rigimar. Da haka in hukuma za ta shiga, to ta shiga ta hanyar da ta dace. Duk wani abu da hukuma za ta yi wani ɓangare, to ɓangaren abin da zai kalla shine an rena shi, an tsane shi, shi ake so a ciwo mutunci. Da kuma ita dokar Najeriya tana da yawa. In ka yi abu kaza, za a yi ɗaukan doka ta ɓangare kaza. In ka ce kaza za a yi, sai a je a bi doka, dokar ta ba da dama kuma a yi kaza, sai a yi. Da alamun gano nan? Allah ta'ala ya shirya da mu. Wa anwa'ul ibadati allati amara Allah biha mithlu al-islam wal iman wal ihsan, nau'o'in ibadu da waɗanda Allah ya umarni da su kamar yin musulunci, kamar imani, kamar ihsani, kamar wa minhu du'a wal khawf wal raja'u wat tawakkul. Na daga cikin ibada addu'a da tsoro da sa rai da
Ba ki da lafiya, kin tashi yanzu Zainabu an bata gidanta. Ga gibanta dai masha Allah dan daidai, za ta iya controlling kiban. Eh, za ta je ta samu falo an sa carpet. Su Hajiya sun sa carpet, ga kujera.
Garo war ragbatu da kwaɗayi, war rahaba da jin razani, wal khushu'i da kankan da kai, wal khashyatu da jin tsoron Allah, wal inabatu da koma zuwa ga Allah, wal isti'anatu da neman taimakon Allah, wal isti'azatu wal istighatha. Bambanci tsakanin al isti'ana da al isti'aza da al istighatha. Al isti'ana wani abun amfani ne kake so ka jawo kanka, kana so ka ci jaraba, kana so ka samu masu tagari, kana so ka samu jari, kana so kasuwancin ka yi kyau. Wannan shine isti'ana. To ba a roƙan sa a wannan, ba a roƙan shi a gurin kowa sai Allah. Shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautatawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. A nan gurin irin wannan taimakon ba a neman sa a gurin kowa sai wa? Sai Allah shi kaɗai. Ba a roƙa a gurin malamai ko waliyai ko annabawa. A'a, a gurin Allah ake nema na irin abin da zai ja ma amfani, cin jaraba ba wanda zai baka sa'a sai Allah. Lafiya ba wanda zai baka lafiya sai Allah. Arziki ba wanda zai baka arziki sai Allah. To haka ba a roƙon kowa irin wannan sai Allah. Isti'aza shine bala'i bai zo ba amma kana so kai roƙo a tare ma shi, ba za ka roƙa Allah. Istigafa kana cikin bala'i. Shi sa ga Maryam mahaifta ce wa inni u'idhuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Kaga lokacin bala'in bai zo ba sai ta amfani da kalmar isti'aza. Istighafa a'a, kun samu problem din, kuna cikin kane kane, kuna cikin matsala. To da kuna cikin matsala ba wanda za ku roƙe fitta ku daga matsalar nan sai wa? Sai Allah. In tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi'alfin min almala'ikati murdifina ko murdafin. In kana cikin musiba ba wanda zaka nemi taimakon sai Allah. Sahabbai suna cikin bala'i na yaki, amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su su roƙe shi ba, sai suka roƙi wa Allah. To sannan wazabhu wan nadhr, haka in zaka yi yanka ana yin sa ne dan Allah. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba jinin ne yake zuwa gurin Allah ba, zuciyar. To duk a wannan niyyar dan haka duk abin da zaka yanka ya zama ka yanka shi dan Allah. Wan nadhru da bakance wa gairu zalika min anwa'il ibadati allati amara Allah biha, da koma bayan wannan na daga nau'o'in ibadu da Allah ya umarni da ita. Kullu halillahi ta'ala, dukkan su na Allah ne ta'ala. Wad dalilu, dalili akan wannan qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lalle masallatayya na Allah ne, kada ku kira kowa tare da Allah a cikin su. Shine almasjid. Waɗanda suka ce a'a, almasajid jam'i ne na almasjid, guraren yin sujuda. Da haka wuraren yin sujuda gaba ɗaya na Allah ne, kada ku kira wani Allah tare da Allah da su. Ma'ana ka kuyi kowa sujuda sai Allah. Shi sa idan kana malami ko kana waliyi ko kana shehi sai wani ya ma sujuda, in baka yadda ba ka masa faɗa kana zane shi, to matsalarsa ce, ba kai ka sa shi ba kuma baka soye ma ba. Amma in yayi ma ka ji a ranka ka ji daɗi kuma ka cancanci a ma sujuda, to daga nan kuma ka shiga matsala, ka mai da kanka Allah, ka fita daga da'ira ta addini. Allah ya sa mun gane. Faman sarafa minha shay'an li ghayri Allah, wannan abubuwan da na lissafa, duk wanda ya karkatar da wani daga ciki zuwa ga wani Allah, fa huwa mushrikun kafir, ya zama mushriki, ya zama kafiri. Wad dalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah ta'ala, wa man yad'u ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bi. Duk wanda ya kira wani Allah tare da Allah, wani abun bauta koma bayan Allah, to la burhana lahu bi, bai da wata hujja akan wannan. Amma fa inna ma hisabuhu inda rabbi, sakamakon sai yana wajen ubangijinsa, innahu la yuflihul kafiruna, lalle kafiri ba zai rabauta ba inda je da irin wannan aqida. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi cewa addu'a'u mukhul ibada, addu'a ita ce ɓargon ibada. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, sai dai wannan hadisin da'ifi ne saboda Albani ya da'afa hadisin a cikin Sahihul Jami. Sai dai riwaya da take da inganci ita ce addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Kuma da wannan aka fassara wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Kala mun gane? Amma wacce riwaya ta addu'a mukhul ibada, wannan riwaya ce da'ifiya. Imam Tirmidhi kansa ai ya fada, ya ce hadha hadithun garibun min hadha alwajh la na'rifuhu illa min hadith Ibn Lahi'a. Wannan hadisin ya zo ta hanyar Ibn Lahi'a, wanda Ibn Lahi'a akwai iya mutanen da aka ware, sai hadisi ya zo ta wannan hanyar a isnadin Ibn Lahi'a sannan ya inganta, kuma wannan baya ciki. Da haka wannan hadisin ya bai inganta ba. Shi sa wancan wanda ya tabbata shine wanda ya zo cikin Musnad da Imam Ahmad da kuma Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, hadisin An-Nu'man Ibn Bashir da ya ce addu'a huwa al-ibada, addu'a ita ce ibada. To mu dage da yin addu'a, domin ya inganta hadisi cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da kuma Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad ta hanyar Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzala ce laisa shay'un akrama ala Allah ta'ala min ad-du'a, babu abin da yake da girma a gurin Allah kamar addu'a. Shi yasa ce a cikin Al-Adab al-Mufrad din manzala ya ce man lam yas'alillah yaghdab alai, duk wanda bai roƙon Allah, Allah fishi yake da shi. Idan mun kalli hadisin Salman al-Farisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da kuma Hakim a cikin Mustadrak. Hakim a cikin Al-Mustadrak ya rawaito wannan hadisi, ya ce ingantacce ne akan sharɗin Bukhari da Muslim, sannan Zahabi mai muwafaqa. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce da wannan hadisin sanaduhu jayyid. Albani ma ya inganta hadisin. Manzo Allah ya ce inna la hayyim karimun yastahi idza rafa'a ar-rajul ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran kha'ibatayn. Allah hayyun mai kunya ne, karimun mai karamci ne, yana jin kunyar mutum idan ya daga hannunsa ya roƙe shi ya dawo mai da hannun nan babu komai a ciki. Allah yana jin kunyar yaka. In dai ka roƙi Allah, to Allah maɗaukin sarki zai baka. Lala mun gane? Ila wannan gabar hadisin da za mu karanta shine hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama Abu Musa al-Ash'ari yake cewa kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama fi safarin, mun kasance tare da manzo sallallahu alaihi wasallama a halin wata tafiya. Fa kunna idza alauna kabbarna, sai zama idan muna yin sama a tafiyar, muna hawa, sai mu ringa Allahu akbar, Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce ku jiyar da kawunan ku, ku jiyar da kawukan ku, irba'u ala anfusikum, ku jiyar da kawunan ku, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Ba kwa ji ku ba wai bebe ko wanda baya nan ba kuke kira.
A'a, walakin tad'una sami'an basira, wanda kuke kira mai ji ne mai gani. Thumma ata alayya wa ana aqulu fi nafsi la hawla wala quwwata illa billah. Zala sai zo kusa da ni, sai ina cewa la hawla wala quwwata illa billahi a sirri. Faqala, sai ya Abdullah ibn Qais, wannan shine suna Abu Musa al-Ash'ari, qul la hawla wala quwwata illa billah, ka ringa cewa la hawla wala quwwata illa billah, fa innaha kanzun min kunuzil janna, taska ce daga cikin taskar aljanna. Aw qala, ko kuma cewa yi ala adulluka ala kalimatin hiya kanzun min kunuzil janna, ya ce bana nuna ma zuwa ga wata kalma ba wacce taska ce daga cikin taskar aljanna. Sai ya ce masa la haula wala quwwata illa billah. Ana so ka ringa zikiri da wannan la haula wala quwwata illa billah. Mun gane? Hadisi akan addu'a suna da yawa, amma dai mu je annau'u Thani min anwa'il ibada, al-khawf, jin tsoro. Nau'i na biyu daga cikin nau'in ibada shine jin tsoro. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, mawallafin littafin sai ce jin tsoro ibada ne. Ba a so ka ji tsoron kowa sai wa? Sai Allah. Ba a jin tsoron shaidani, ba a jin tsoron kowa, Allah ake tsoro. Wa dalilul khawfi, dalilin ka ringa jin tsoron Allah, Allah ce fala takhafuhun wa.